Zawjaha, ya halitta ma wannan ran mata, ya zamo zawjayn ithnaini, ga miji ga mata, mace da namiji. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sannan ya watsa maza da mata, 'ya'ya daga waɗannan rayuka ɗin. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, ku ji tsoron Allah wanda yake tasaaluna bihi wal arhama, sannan kuma ku ji tsoron zumunta ma. Inna Allaha kana alaikum raqiba, dan kar ta tsinke. Allah mai kula da ku ne, yana sa ido a kanku. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ku wanda suka imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take daidai. Yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda yayi ma Allah da'a, yayi ma manzon Allah da'a, faqad faza fawzan azima, ya samu babban rabo. Ya Allah ka ba mu shi. Amma ba'du, bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, mafi alherin magana littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alherin shiriya shiriyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka datar da mu da wannan shiriya. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura bid'o'insu, abubuwan da aka kirkira. Wa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkira bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, dukkanin bata za ta kai mutum wuta ne. Allah ka tsare mu. Wa ba'du, bayan haka, faqad qamatid da'watu salafiyya, ku sani ya 'yan uwa, ita da'awatu salafiyya ta gini ne ala ba'dil usul, akan waɗansu tushe da ƙa'idoji, allati bayanat biha ma adaha min alfiraq nakiba, waɗanda waɗansu ƙungiyoyi da suka faɗi, suka lalace, suka fita daga hanya, suka saba ma wannan usul ɗin na salafiyya. An siratal mustaqim, wanda suka fita daga hanya mustaqima, suka saba ma da'awar salafiyya. Wala qad da'ani li jam'iha amrani zahirani, abubuwa biyu ne a bayyane suka sanya in tattara muku wannan usulai na da'awan salafiya wanda sauran jama'o'i suka saba musu. Al'amur al'awwal, dalili na farko shine ma ra'aituhu wa ra'ahu ghairi min ta'alluqi ba'd al-jama'at al-islamiyya al-hizbiyya al-ba'ida an manhaj as-salafi bi hadha al-ism at-tahir ash-sharif. Abinda na gani waɗansu jama'o'i, ƙungiyoyi da hizbiyoyi, su ma sun ta'allaku da wannan suna mai girma. Sai ga ɗan hizbiya ya ce ana salafiyun, ɗan hizbiya ya riƙa cewa nanu salafiyun. Ɗan hizbiya yana son shi ma ya ce shi salafi ne. Ya ce wannan dalilin da na gani shi ya sa na yi tunanin in tattara usulin da'awan salafiya in gaya wa mutane domin su gane menene da'awar salafiya ɗin. Ban san nan ba, amma mu a wurarenmu za ka same su sai su ce ai su ne ma na salafawan gaskiya, alhalin suna da ƙungiyarsu. Nan ma akwai su, in ji malam. Suna da ƙungiya, suna da suna. Salafi bai da ƙungiya, bai da wani suna, bai da wani wuri da yake intima'i gare shi. Ya tsaya ne kawai a ƙarƙashin dokokin Allah da shari'a. Amma wanda yake da ƙungiyar shi, shi memba ne, to shi ɗan wannan ƙungiyar ne. Ko yana da wasu ɗariƙar shi, to shi ɗan wannan ɗariƙar ne. Ko yana da wani hizbin shi, shi ɗan wannan hizbin ne. Amma salafi bai da ko ɗaya waɗannan. Don haka idan ka ga mutum yana da shi kuma ya ce shi salafi ne, sai ka ce ba za su haɗu ba, dole ka bar ɗaya. To shi ne ya kula abin ya yi yawa, sai ya ce bari ya rubuta wannan littafi wanda zai fito da wannan ƙadiyar fili. Sai ya ci gaba da cewa aw ma ada ila ma'anahu min al-intisabi ila salafi as-salih ridwanullah ta'ala alaihim ajma'ina alladhina qala fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Anan har guda uku. Wato kuma wani lokaci zaka ji suna cewa ai su suna intisabi ma ga salafus salih. A cikin jawabansu su riƙa cewa qala salafus salih, magabata na ƙwarai sun ce, sun ce. Zaka ji suna yawan faɗin wannan.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da su, mafi alherin mutane ƙarni na, sai masu bi musu, sai masu bi musu, sai masu bi musu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, wato min hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Daga ƙasa su annashir so suka yi wannan kenan. To wannan dalilin sai malam ya ce fa akazat hazihi al-jama'at al-hizbiyya tusdaru kutubaha. Wato waɗannan ƙungiyoyi na hizbiyya sai suka kasance suna sakin kutub, littafansu, wa rasailuha bismi salafi wa ahli sunna. Suna sakin littafansu da rasa'il da suke yi da sunan jama'atu Ahlus sunna, jama'atu Ahlus sunna, alhalin suna da ƙungiya, alhalin suna da wani malami da suke bi wanda yake shine shugaba da yake tsara musu abubuwa, ba wai shari'a ba, su mabiya wani mutum ne. To amma sai su riƙa sakin abinci a Ahlus sunna, Ahlus sunna, Ahlus sunna. Yace ya ga wannan abin yayi yawa da yake yawan faruwa. Wahum bi hadha al-amal yadussuna sum fil asl. Da wannan aikin nasu suna ɗibo zuma ne, suna ɗibo guba su zuba a zuma, sai su juya sai su ba bayan Allah su sha. Kaga za a mutu kenan. Ka sai zuma da nufin za ka yi amfani da ita, ashe akwai guba a ciki, mutum ya sha ya samu cuta. Wanda Allah ya bashi basiran gane akwai guba a zuman, kaga wajibi ne ya gaya ma duniya cewa jama'a, wannan zuman kar ku sha, akwai haɗari. Shi kuma wancan sai ya riƙa ɓata kai yana cewa wannan makiyin mutane ne, bai son suna shan zuma, ya ce zuma ma ba kyau. Alhalin kai kana da basiran gane akwai cuta ne a zuma. To haka nan suke yi. To a irin wannan da ya kula da dasisansu, suna ɗaukan guba su sa a zuma, wato su ɗauki suna mai kyau su ɓoye cikin nasu ƙungiyar mara kyau, su gaya ma mutane su ne Ahlus sunna. Wa yaktafuna wara'a hadha laqab, suna ɓoyewa bayan wannan suna ɗin, littalbisi wa tadlili, dan su ruɗa mutane su ɓatar da su. Wa kam wallahi, so nawa ina rantsewa da Allah, fi hazihil kutub, a irin waɗannan littafai namu na yawan rasa'il da kuma rasa'il da su suke rubutawa, so nawa muke ganin min mubayanatin lil manhaji as-salafi, yadda suka yi fito na fito da manhajin salafi, amma kuma sun ce su ne Ahlus sunna. Wa nasratin li mazhabil khulufi wal firaq dalla, a littafansu muna ganin yadda suke taimakon mazhabobin bata da firaq dalla, batattun jama'a, kal khawarij, kaman khawarij, wanda mafi girman siffansu suna kafirta mutane akan jininsu ya halatta, za a ɗau makami a kashe su don a samar da daula. Wal mu'tazila, da mu'tazilawa, babban siffansu ƙwaƙwalwa ke aiki ba nassi ba. Ko ka kawo nassi sai su ce to kai kaga ya kamata, to ai in aka yi haka to ai kaga kaza. Da ƙwaƙwalwa suke tunani ba da nassi ba. Wasufiya, da kuma sufiya, wanda babban siffansu shine biyayya ga wani shehi. Irin waɗannan da yawa za ka samu a irin wannan tafiya tasu suna kara irin waɗannan mutane a matafiyansu. To wannan shine dalilin farko da ya sa shi littafin. Sai ya ce al'amuru thani, dalili na biyu da ya sa shi wannan littafi, ma qamat bihi hazihi jama'at aw ba'dha, abin da wasu daga cikin wannan ƙungiyoyi da ya faɗa, ko wasu daga cikin ƙungiyoyin, ba duka ba, wasu ko kuma duka, min at-ta'alluq bi ba'd ahli sunnati wal jama'a litahqiqi hadafin muayyan, saboda zaka ga sun kama wani malamin sunna guda ɗaya a wani babi don su tabbatar da wata manufa tasu ta ƙungiyarsu. Sai ga suna yawan faɗin a Sheikh Salih Al-Usaimin, ko kaji suna cewa Samahatul Walid. Aka ce wani ɗan hizbiya ya sa ma Sheikh bin Baz wannan ma laƙabin fa, Samahatul Walid, saboda su cimma wata manufa tasu. Inna ma yusalu ilaihi an tariqi hadha shakhs, sai ta jikin wannan malami ko wannan mutum suke iya kaiwa ga manufansu, allazi ta'allaqu bihi, wanda suka kama ɗin nan. Wa huwa fil haqiqati bari'un kullal bara min hadha ta'alluq, amma ta haƙiƙani babu ruwan shi da su, bai tare da su ta kowane gefe.
Walikai yakuna al-kalam wadihan, dan magana ta fito maka fili, dan uwa mai sauraro, fa innani aqulu, zan ce maka baro baro, inna jama'atal ikhwanil muslimina dandanu haula juhud Sheikh Muhammad bin Ibrahim rahimahullah. Ka ɗauki ƙungiya ɗaya a nan, wato ƙungiyan Jama'atu Ikhwanil Muslimin, sananniyar ƙungiya ce a duniya wanda take da shugaba a Masar, wato Sheikh Hassan al-Banna, wanda yake cewa aqidatuna salafiyya kuma haqiqatun sufiya, hay'a abin wa hay'a kuma siyasiya, wasu siffofi ne da ba su haɗuwa. Yace haƙiƙaninsu su sufaye ne, aƙidarsu salafiya, kuma su 'yan siyasa ne, ta yanayinsu 'yan siyasa ne. Kamar ka ce ga wani dabba nan da zan yanka maka kaci, sai ka tambaya wani irin dabba ne, sai a ce kanshi na rago ne, amma jikin shi na kare ne, sannan kuma bindin shi na alade. Kaga kai mai hankali za ka ce wannan dabban ba za ka iya ci ba, saboda wannan dabba da ta hada abu uku baka gane yadda aka samar da ita ba, ba ta da tushe. To haka nan aƙidarsu suka hada wannan da wannan da wannan da wannan, wanda bai ba da natija ba. Sukan ce na ta'awan fi mattafaqna alaihi wa ya'zuru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. Ƙa'ida ce tasu, wai dukkan musulmi kowane iri na ta'awan mi aiki tare fi mattafaqna alaihi, abinda muka haɗu a kai. Mun haɗu za mu yi sallah, mun haɗu za mu yi sadar da zumunta, mun haɗu za mu yi waɗansu abubuwa na taimakon gayya, da duk mi ta aiki tare, ba a kyaman juna. Amma inda muka babbanta, wannan za su bauta ma kabari, wannan sun ce ba za su bauta ma kabari ba, to wa ya azuru ba'duna ba'dan, sai mi ta ba juna uzuri fi maktalafna. To in aka ce za a ba juna uzuri, kowa yi abin da ya ga dama, shine Nasiruddin Albani ya ce sai dai su ce wa natanasa fi maktalafna fihi, mi ma juna nasiha cikin abin da aka yi saɓani. Amma ba za a ce wai mu ba da uzuri ba, ba a ba da uzuri a nan, sai dai a ce ka gyara. Ba a bautan kowa sai Allah. Amma ka je kana bautan kabari, la ya juzu shar'an. To haka nan da awar sunna take, amma suna su ga tasu daga shugabansu haka ya faɗa. To shine ya ce ‘yan Ikhwan sun ɓoye ƙarƙashin bayan a Sheikh Muhammad bin Ibrahim. A Sheikh Muhammad bin Ibrahim, mufti mamlaka ne na wancan shekaru da daɗaya, ya yi littafi Alhukum bi ghairi ma anzalallah. A ƙarƙashin wannan littafin suke ɓoyewa, sai su ce Muhammad bin Ibrahim gashi ya tabbatar da cewa ya halatta a fito na fito da mahukunta, a kashe su, a yaƙi da su, kuma ya tabbata su sun kafirta. Alhalin ba haka yake nufi ba, su suka murɗa ma'anan zuwa ga wani abu daban. Sai kullum su ɗauki littafin shi su ce shi ne nasu, cikin duk waɗanda suka yi fatawa a mamlaka wannan ne kawai suka kama, amma ba sa son Bin Baz, ba su son wani, ba su son wani, misali da Ali Sheikh da suka zo baya. To shine ya ba mu misali da wannan. Fi ma yusammunahu bil hakimiyya, sun kama shi a ƙarƙashin babin hakimiyya, sun ce ai ya wadda hakimiyya da kyau, su sun gamsu da Muhammad bin Ibrahim a wannan babin a sha'anin hakimiyya, amma sauran ba sa kula shi. Sai su yi ta yawo da littafin, suna bugawa, suna rabawa, suna mai ta'aliki misali. Fa abrazu juhuda hadha al-imam, suka bayyana juhudin wannan malami fi hadhihi al-qadaya, a wannan qadiyya ta sha'anin hakimiyya. Lizannihim, a zaton da suke yi, annama fi kalamihi yu'ayyid batilihim wa yu'ayyid batilahum, wai wannan kalam, wannan zance na malamin nan yana ƙarfafa ƙungiyansu ne, yana ƙarfafa sha'anin ƙwato mulki da ƙungiyarsu ta tsara. Allazi in tsawo alaihi min takfirid daula, wanda suka bi akan kafirta daular gaba ɗaya, daular mamlaka sun ce ta kafirta. Wa min thamma jawazul khuruj alaiha, tanan ne sai suka ce ya halatta ma ka fita ka ce kai baka yadda da mulkin Fahad ba, ko mulkin Abdallah ba, ko mulkin Salmanu ba, duk baka yadda da waɗannan mulkin su ba, kai ka fita. Kamar yadda muka ji wasu malamai suna yi a wurarenmu, su ma su ce su ba su da wani shugaba, su ne shugabannin kansu.
Wannan ba da'awar sunna bace. Wa kadhabu alaihi, suka yi mishi ƙarya.